Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Shola da ke tsaye a kansa tana ta faman zubar da hawaye, ta kasa cewa da shi komai. Sai ta sa hannunta cikin aljihu ta ɗauko wata guntuwar wasiƙa ta miƙa wa Hantaru. Hannun Hantaru na karkarwa ya karɓi wasiƙar, ya buɗe ta ya fara karantawa a fili kamar haka. Ya kai ɗana Hantaru, ka yi sani cewa ka bani kunya kuma ka bani mamaki, domin a zatona za ka janye mugun nufin da ka tafi da shi zuwa birnin Kisra. Amma sai gashi soyayya ta sa idanunka sun rufe, ka manta da muhimmanci na a rayuwarka. Ka tuna cewa babu wani mahaluki da nake so a wannan duniya sama da Sarki Kusaidu. Gashi ka kashe matarsa Zarifa a dalilin ganin gawarta da yi, shi ma ya haɗe zuciya ya mutu. Ka tuna cewa yanzu na rasa mijina kuma na rasa kakana Boka Sulbaini da mahaifina. Wanda ya rage mini kawai ita ce mahaifiyata da kai. Kuma yanzu na tsane ka kamar yadda na tsani dukkanin maƙiyana a duniya. Na san za ka yi mamaki bisa yadda aka yi na san duk abin da ka aikata a birnin Kisra. Amma idan ka yi tunani, ba abin mamaki ba ne, tun da matsafa ba su ƙare ba a doron ƙasa. Tun daga ranar da ka bar nan birnin ka tafi zuwa birnin Kisra har ka je ka kashe Boka Ardusa, sannan ka je ka kashe Zarifa, kawo izuwa barowarka birnin Kisra. Duk na gani a cikin madubin tsafi. Ko da na gama ganin wannan al'amari sai na fashe da matsanancin kuka, na kamu da tsananin baƙin ciki. Kuma nan take na ji duniyar ta yi min ƙunci, ba da buƙatar na ci gaba da rayuwa. Bisa wannan dalili ne na sha guba a ranar da ka iso nan birnin Kisra. Wannan shine kalamina na ƙarshe a gare ka, ya kai ɗana. Ina mai yi maka bishara da cewa rayuwar duniya ba ta da wani daɗi idan har babu masoyi. Tabbas ka zame mini baƙin takwabi kuma baƙin kumurci mai mugun tafi. Ina mai shawartarka da ka bi rayuwar duniya a sannu, kuma ka sani cewa baka da babban maki a rayuwarka sama da zuciyarka, tunda ba za ka iya sarrafa ta ba. Ka sani cewa a duniya babu abin da ya fi soyayya ƙarfi da daɗi, kuma babu abin da ya fi ta wahala da haɗari. Har abada ba zan koma Kisra ba. Sa'ad Hantaru ya zo nan a karatun wasiƙarsa sai ya sake fashewa da matsanancin ya rungume gawar Shalimat a ƙirjinsa, ya yi ta kuka kamar ba zai taɓa dainawa ba. Da ƙyar da siɗin goshi kuma da rarrashi gami da lallami aka ɓambara gawar Shalimat daga hannunsa, sannan aka haƙa kabari aka binne ta. A bakin kabarin nata Hantaru ya kwana yana kuka har gari ya waye, rana ta take. Saboda tsoron fushin Hantaru sai aka rasa wanda zai zo ya rarrashe shi, hatta Shaulat ma kasa zuwa ta yi. Lokacin da Hantaru ya gaji da kuka har ya zama na cewa ruwan hawayensa ya kafe kuma muryarsa ta dashe kuma numfashinsa na sarƙewa, sai ya sulale ƙasa sumame. Sai da Shaulat ta ɗebo ruwa ta watsa masa, sannan ta ba shi a baki ya sha, sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da ya nutsu sai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin gidan Shirem ya durfafi gidan sarki kai tsaye. Yana tafe yana tangaɗe kamar wanda ya sha giya ya bugu saboda tsananin yunwa, ƙishirwar da ke jikinsa gami da ɗumbin baƙin ciki. Da zuwa Hantaru ƙofar gidan sarki sai ya ga kan mahaifiyarsa Zarifa a cake jikin itace. Al'amarin da ya matuƙar firgita shi kenan, ya cika da tsananin mamaki. Shi dai a saninsa ya binne wannan kai a can cikin daji a lokacin da babu wanda ya gan shi. Abin tambaya a nan shine, wane ne ya je ya tono kan ya kawo shi nan? Kuma yaya aka yi aka san inda kan yake? Ba zato ba tsammani sai Hantaru ya hango Gimbiya Laziya ta fito daga cikin gidan sarki ita kaɗai, tana sanye da wata farar doguwar riga mai shara-shara wacce ke bayyana gaba ɗayan kyakkyawar surar jikinta. Fuskarta a cike take da annuri kuma ta goya hannayenta a gadon bayanta. Ko da ganinta a cikin wannan hali sai Hantaru ya cika da tsananin farin ciki, ya yunƙura zai ruga da gudu zuwa gare ta, kawai sai ji ta daka masa tsawa ta ce, "Dakata a nan inda kake, ya kai masoyina." Cikin matuƙar kaɗuwa da mamaki Hantaru ya tsaya cak a inda yake ba tare da ya yi gardama ba. Kawai sai ga hawaye ya zubo daga cikin idanun Gimbiya Laziya, sannan ta dube shi ta ce, "Ya kai masoyina, abin bege na dare da rana, kai sani cewa Na yaba da tsananin ƙoƙarinka bisa ƙoƙarin cika alƙawarin da ka ɗaukar mini, kuma na tabbatar da cewa kana ƙaunata fiye da komai a duniya. Sai dai kash, baka sami nasarar cika mini burina ba, kuma baka da laifi ko kaɗan. Murmushin da ka ga na yi maka ɗazu shine murmushin ƙarshe tsakanina da kai, kuma shine na ban kwana. Lallai ban ga amfanin zamana a duniya ba, tunda na kasa cika alƙawarin mahaifiyata, wanda na yi rantsuwa da soyayyata a gare ta a kansa. Ka yi haƙuri ya kai masoyina, kuma ka gafarta min bisa tafiyar da zan yi na barka. Ka sani cewa idan na zauna ba zan yi nisan kwana ba, domin ciwon zuciya ne zai kashe ni. Da wannan furuci nake maka ban kwana na ƙarshe. Idan har akwai wata rayuwa bayan ta duniya, ina fatan mu sake saduwa. Ko da gama faɗin hakan, sai Gimbiya Laziya ta fito da hannayenta daga bayanta, sai ga wata sharɓeɓiyar wuƙa a hannunta. Hantaru ya hango wannan wuƙa sai ya falfalo da matsanancin gudu domin ya hana ta aikata abin da take nufi. Amma da yake bakin alƙalami ya riga ya bushe, kafin ya iso gare ta da tazarar taku 3 kacal, tuni ta soka wannan wuƙa a cikinta, kawai sai ta sulale ƙasa matacciya. Hantaru ya faɗa kan gawar Laziya ya fashe da kuka, ko kaɗan ba a jin sautinsa kuma babu hawaye. Bayan Hantaru ya daɗe yana kuka, sai ya zara wannan wuƙa daga cikin Laziya ya hau cakawa cikinsa. Abinka da jikin tsohon sadauki mai tarin sihirin tsafi, sai wuƙar ta kasa huda shi. Nan fa Hantaru ya zama kamar mahaukaci, ya ringa wawuro komai yana makawa a jikinsa don ya kashe kansa ya huta da baƙin ciki, amma duk abin da ya caka a cikin nasa sai ya ƙi tasiri. A wannan lokacin babu kowa a gidan sarki, domin gaba ɗayan mutanen gidan sun tafi gidan Shirem don yin gaisuwar mutuwar Shamilat. Nan take Hantaru ya ɗauki gawar Laziya ya koma da ita gidan Shirem, inda ya iske sarki da sauran jama'ar gari. Ko da sarki ya hango Hantaru ɗauke da gawar Laziya, sai ya fashe da matsanancin kuka, kuma nan take ƙwaƙwalwarsa ta taɓu, ya kama surutai irin na mahaukata. Gaba ɗayan jama'ar da ke wajen sai da suka fashe da matsanancin kuka saboda tsananin tausayin Hantaru da sarki. Sannu a hankali Hantaru ya zo da gawar Gimbiya Laziya kusa da kabarin mahaifiyarsa Shamilat ya ajiye gawar. Kawai sai ya miƙe tsaye ya je inda dokinsa ke ɗore ya ɗauko takwabin Saiful Jara. Ko da jama'a suka ga ya zara takwabin daga cikin kufenta, sai suka firgice suka kama guje-guje da iface-iface. Kawai sai Hantaru ya dubi jama'a ya yi wani ɗan guntun murmushi, sannan ya caka takwabin. Takwabin ta lume ta faso ta gadon bayansa. Hantaru ya tafi ƙasa luhu, ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ba tare da ya faɗi ƙasa ba, ya zama gawa. Amma har a wannan lokacin murmushi ne a fuskarsa bai gushe ba. Faruwar hakan ke da wuya sai takwabin Saiful Jara ta zara kanta daga jikin Hantaru, ta yi sama ta lulluƙa zuwa cikin gajimare ta ɓace ɓat. A sannan ne kuma gaba ɗayan jikin Hantaru ya sandare ya zamo gunki. Har yau har kwanan gobe idan mutum ya je birnin Darul Habul ya ziyarci gidan Shirem, zai ga Sadauki Hantaru cikin siffar gunki ya durƙusa a gaban kabarin Shamilat da kabarin matarsa Gimbiya Laziya da murmushi a fuskarsa. Lokacin da Sarki Dujalu ya zo nan a labarinsa, sai ya ga idanun Hursiya sun cika sharkaf da hawaye saboda tsananin tausayi. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗaya daga cikinsu bai ce uffan ba, daga can sai Sarki Dujalu ya dube ta ce, "Yake ‘'yar uwata, yanzu me kika fahimta a cikin wannan labari na Hantaru? Kuma wane irin darasi kika samu?" Ko da wannan tambaya sai Hursiya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Hakika na fahimci cewa a duniya babu wani abu mai haɗarin gaske sama da soyayya, domin za ta iya sa mutum ya aikata abin da bai dace ba. Kamar yadda Sarki Kusaidu ya haɗe zuciya ya mutu saboda ganin an kashe matarsa Zarifa, da yadda Shamila ta sha guba ta mutu saboda mijinta Sarki Kusaidu ya mutu, da kuma yadda Sarki Rabbasu ya murɗe wa kansa wuya ya mutu saboda ya fuskanci cewa ba zai taɓa samun masoyiyarsa ba Larziya. Uwa uba kuma shine Hantaru, wanda ya sallama rayuwarsa don kyautata masoyiyarsa, amma sai gashi a banza ya kashe kansa bayan ya sha baƙar wahala kuma ya sami ɗaukakar da babu wanda ya sami kamata a wannan zamani, amma kuma ɗaukakar bata amfane shi da komai ba. Na yi koyi da darussa da dama a cikin wannan labari, musamman akan duk abin da mutum zai so, to ya so shi saisa saisa, kada ya zurfafa. Abu na biyu, kada mutum ya bari zuciyarsa ta ƙawatu da son kuɗi ko matsayi da yawa, domin zai iya halaka kowa domin ya same ta.
Ko da kuwa ɗan uwansa na jini ne, kamar yadda Zarifa da Marifa suka taso a cikin ƙiyayyar juna, alhalin sun kasance 'yan uwan juna na jini, uwa ɗaya uba ɗaya. Abu na uku mafi muhimmanci shine ɗaukar alƙawari bisa abin da mutum ba shi da tabbacin zai iya cikawa. Tun da farko inda Hantaru bai ɗauki alƙawarin zai yi duk abin da Laziya za ta umarce shi da yi ba, da ba zai je birnin Kisra ba har ya yi aikin da zai zo ya yi nadamarsa ba. Amma saboda idanunsa sun rufe a kan soyayyarta, sai ya amsa dukkan muradinta. Ya kai dan uwana, ka yi sani cewa idan zan ci gaba da lissafo maka darasin da ke cikin wannan labari, sai gari ya waye ban ƙare ba. Jin wannan batu sai Sarki Dujalu ya bushe da dariya ce, "Ai waɗannan darussan ma kaɗan ne a kan wanda ke cikin labarin Sadauki Shaddadu na birnin Kufa da kuma labarin Sadauki Hulkas na birnin Romania." Jin wannan batu sai Hursiya ta goge hawayen idanunta da sauri, ta dubi Sarki Dujalu cikin murmushi ta ce, "Ina roƙonka da ka bani labarin Sadauki Shaddadu na birnin Kufa domin na ji irin abubuwan al'ajabin da ke cikin tasa rayuwar." Ko da jin wannan batu sai Sarki Dujalu ya sake bushewa da dariya a karo na biyu ya ce, "Daga kanki sama ki duba ki gani, menene wancan?" Cikin sauri Hursiya ta ɗaga kanta sama, sai ta ga ashe har alfijir ya keto, al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan bisa yadda aka yi suka shafe sa'o'i masu yawa haka a zaune tana sauraron labari ba tare da ta gaji ba ko kuma bacci ya ɗauke ta ba. Ko da Sarki Dujalu ya fahimci cewar Hursiya ta yi mamaki matuƙa bisa tsawon lokacin da suka shafe yana ba ta labarin Hantaru, sai ya miƙe tsaye ce, "Yake wata, ki sani cewa labarin Sadauki Shaddadu ya ninka na Sadauki Hantaru yawa sau biyu. Sai dai kawai na gajarce miki shi, saboda haka sai mun sami isasshen lokaci a nan gaba. Yanzu sai ki tashi da sauri ki koma can tentinki domin ki yi wanka, ki kalaci. Nan da ɗan lokaci kaɗan wannan runduna tamu za ta ci gaba da tafiya domin mu isa tekun Bahar Sufiya a kan lokaci." Gama faɗa hakan ke da wuya sai Sarki Dujalu ya juya ya nufi inda tentinsa yake. Cikin hanzari ita ma Hursiya ta miƙe tsaye ta ruga zuwa nata tentin, sai ni ma na tashi na koma nawa tentin. Ko rabin sa'a ba yi ba, gaba ɗayan rundunar su Sarki Dujalu suka gama kimtsawa. Aljanu suka kwashi mutane da dukkan kayayyakinsu, suka buɗe fukafukansu suka tashi sama suka fara tsala matsanancin gudu suna masu tunkarar tekun Bahar Sufiya. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Dujalu da ‘'yar uwarsa Hursiya bayan ya gama bata labarin Sadauki Hantaru. Sun kuma kimtsawa sun ci gaba da tafiya, sun tunkari kogin Bahar Sufiya don ɗauko takwabin Saiful Lujara. Al'amarin rundunar Sarki Maras kuwa, lokacin da suka baro birnin Darul Mahabur sai suka wanzu suna wata tafiya ta ban al'ajabi wacce ta baiwa kowa mamaki. Dalili ko shine saurin tafiyar ya wuce misali, domin gani suke yi kamar suna shafe tafiyar kwana guda a cikin abin da bai kai rabin sa'a ba. Shi kansa Sarki Maras yana mamakin al'amarin, amma da ya tuno da jawabin da Ubangijinsa Darbuza ya yi masa cewa zai gajarce musu nisan wannan tafiya, sai ya daina mamakin komai, hankalinsa ya kwanta. Sadauki Imnal koyaushe yana dab da keken dokin da Mulaifa ke ciki. Baya yadda a samu wata tazara a tsakaninsu don tabbatar da tsaron lafiyarta. Duk bayan 'yan daƙiƙu kaɗan sai Mulaifa ta yaye labulen keken dokin ta leƙo waje, sun haɗa ido da Imnal gami da yi wa juna murmushi. Haka dai aka ci gaba da wannan tafiya ba sassauci. Face idan dare ya yi a yada zango, wani lokacin ma in dai akwai hasken farin wata ba a yada zango, sai dai a ci gaba da tafiya. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce idan ka ga ƙi gudu to sa gudu ne bai zo ba. Kai tsaye wannan runduna ta su Sarki Maras ta rinƙa ratsa dazuzzuka tana wucewa, komai yawan 'yan fashi ko muggan dabbobin daji ko muggan aljanu, da zarar sun jiyo takun sawun wannan runduna wacce ke haddasa ƙaramar girgizar ƙasa saboda tsananin yawansu, sai ka ga waɗannan mugayen halittu sun falfala da gudu sun nemi ramuka sun shige suna ɓuya, domin sun san cewa gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Lokacin da wannan runduna ta iso cikin dajin Sauratul Auzur, dama sarkin yaƙi Hebru da Sarki Maras ne a kan gaba, don haka sai Sarki Maras ya ja linzamin dokinsa ya tsaya nan take kuwa kowa ya yi koyi da shi, aka yi tsit tamkar babu mai numfashi a wajen. Sarki Maras ya shaƙi numfashi sannan ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, sannan ya ɗaga kansa sama ya sauke ya dubi ƙasa.
Kawai sai ya ajiye zuciya ya ce, "Tabbas abokan gabarmu sun wuce ta cikin wannan daji kimanin kwanaki 2 rak da suka wuce, kuma sun fafata ƙazamin yaƙi da ɗaya daga cikin irin mugayen halittun da ke cikinsa. Ya ku jama'ata, ku yi sani cewa masifun da ke cikin wannan daji sun fi gaban tunanin bil'adama ko aljan. Don haka ba lallai ba ne yawanmu, jarumtakarmu da ƙarfin sihirinmu ya ƙwace mu. Amma tun da har abokan gabarmu suka samu nasarar wucewa, lallai ina sa ran cewa mu ma za mu iya wucewa. Sai dai bai zamo lallai ba dukkaninmu mu iya wucewa a raye ba. Don haka sai kowa ya gyaran ɗamararsa kuma ya iya ƙoƙarinsa domin ceton rayuwarsa." Ko da gama faɗin haka, sai Sarki Maharas ya dubi Sarkin Yaƙi Hebru ya ce, "Ya kai abokina, ai sai ka wuce kan gaba, domin a wannan dajin babu batun ƙarfin sihiri, sai dai amfani da tsagwaron ƙarfin damtse da hikima gami da basira." Da jin wannan batu sai Hebiru ya yi murmushi, sannan ya ƙwala wa Imnal kira. Imnal ya zaburi dokinsa ya tafi inda Hebiru da sarki ke tsaye. Hebiru ya dubi Imnal ya ce, "Ina son ka kasance kusa da ni." Imnal ya girgiza kai alamar cewa ya bi umarnin. Nan take Hebiru ya sakar wa dokinsa linzami ya wuce gaba. Cikin sauri Imnal ya take masa baya, sannan sarki da sauran jama'a. Ko da fara wannan tafiya a cikin dajin Sauratul Auzur, sai kowa hankalinsa ya tashi. Ganin irin yanayin dajin, yadda komai a cikinsa ya kasance a cikin siffar ban tsoro. Sannan kuma tunda suka fara tafiya a cikin dajin ba su ga halitta ko ɗaya ba, ko da kuwa ƙananan ƙwari da tsuntsaye. Kuma ba sa jin sautin komai face sautin takun sawun dawakansu da raƙumansu. Sai da aka shafe sa'a guda ana tafiya ba a ga komai ba, kwatsam sai aka yi kicibis da gawar ƙatuwar halittar nan wacce ta danne Sarki Dujalu. Aka rasa yadda za a yi a zaro shi daga ƙarƙashinta, har sai da tsoho Shurkaif ya zo da shawarar yadda za a yi a iya kuɓutar da shi. Ko daga nan wannan halitta sai aka yi cirko-cirko ana kallonta cikin tsananin al'ajabi bisa ganin tsananin girmanta da siffarta. Nan take Sarki Maras ya sauka daga kan dokinsa ya zo gaban halittar ya tsaya. Kawai sai ya dafa gawar halittar da hannunsa na hagu, sannan ya rintsa idanunsa. Nan fa ya rinka ganin duk abubuwan da suka faru tsakanin halittar da rundunar su Sarki Dujalu tun daga lokacin da suka fara artabu da halittar har zuwa lokacin da Sarki Dujalu ya sami nasarar kashe ta. Ta danne shi kawo izuwa sa'ad da aka zaro shi daga ƙarƙashin dabbar da ƙyar. Gama ganin wannan al'amari ke da wuya, sai Sarki Maharas ya buɗe idanunsa ya dubi Hebru ya ce, "A nan gaba kaɗan za mu iya haɗuwa da wata muguwar halittar mai kama da wannan. Idan har muka sami nasarar hallaka ta, ba za mu sake haɗuwa da komai ba har mu fita daga cikin wannan daji." Ko da jin wannan batu sai Hebru ya girgiza kai, sannan ya zara takwabinsa. Daga nan haka sai shi ma Imnal ya zara tasa. Ko da Najib ya ga haka sai shi ma ya zara tasa. Ganin hakan ne ya sa gaba ɗayan sauran dakaran suka kama zara takubbansu. Ƙarar zara takubban nasu ya cika dajin gaba ɗaya yana amsa kuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ci gaba da ratsa dajin. A wani lokaci ne kowa ka duba sai ka ga ba a cikin nutsuwa yake ba saboda fargaba da tsoron abin da za a iya haɗuwa da shi. Sai da aka sake shafe sa'a guda ana tafiya, sannan kwatsam aka yi arba da wani garkeken dodo mai tsananin tsawo, faɗi da kauri, saboda tsawon dodon ya kera gaba ɗayan bishiyoyi da duwatsun da tsaunuka da ke dajin. Dodon na da ƙwalaƙwalan idanuwa jajaye kamar an gasa ɗan buɗa a cikin wuta. Kuma girman idanun nasa ya kai na ƙwan jimina, yana da wawakeken hanci tamkar an buɗe ƙofar gari. Faɗin bakinsa kuwa da zurfinsa tamkar rijiya haƙar mutanen farko. Saboda faɗin dodon ya cika hanyar gaba ɗaya, babu inda za a iya wucewa face ta ƙarƙashin ƙafafunsa da ya ɗan wara su. Gaba ɗayan jikin dodon a murɗe yake, kuma ƙwarin fatar jikinsa tamkar da dutse aka yi ta. Jikin nasa duk a lulluɓe yake da gashi. Kuma wani irin gashi ne mai tsawo da tsini tamkar allura aka lilliƙa. Ko da dodon ya yi wani irin gurnani, sai gaba ɗaya mutane da aljanun da rundunar suka firgice suka ɗimauce. Da yawansu ba su san sa'ad da suka saki makamansu ƙasa ba, suka juya da baya da gudu. Kai ba masu ba, hatta dawakai da raƙuma firgicewa suka yi, suka tarwatse suka kama gudu a cikin dajin.
Wasu a garin gudun nema suka rinƙa faɗawa cikin mugayen ramuka suna hallaka. Wasu suka rinƙa faɗawa kan ƙayoyi da itatuwa suna cakewa. Waɗansu kuwa ba su sami damar guduwa ba, sai suka rinƙa zubewa ƙasa sumammu. Sarki Maras, Hibiru da Imnal da Najib ne kaɗai ba su firgice ba, amma su ma sun tsorata da ganin wannan dodo, kuma sai aka rasa wanda zai ƙarasa inda dodon yake. Har Najib ya yi taku guda da nufin ya je gaban dodon, amma sai Sarki Maras ya daka masa tsawa ya ce, "Koma bayanmu ka jira mu." Ko da jin haka sai Najib ya koma baya ya zuba musu ido yana kallon su. Lokacin da dodon ya ga mutum uku rak a gabansa tamkar an ajiye ƙadangaru a gaban mikiya, sai shi kansa ya cika da mamakin su Hibiru. Kawai sai ya tsaya yana kallon su, su ma suna kallonsa, jikinsu na tsuma. Gimbiya Mulaifa kuwa lokacin da jama'a suka firgice, sai dawakan keken dokinta suka juya da baya da gudu a ɗimoce suka nufi wani rami mai zurfin gaske. Mulaifa ta rinƙa ƙwala ihu tana neman a taimaka mata, amma da yake iface-iface ya yawa a wajen, babu wanda ya tuna da al'amarinta tunda nafsi-nafsi ake yi. Ai kuwa sai dawakan suka faɗa cikin wannan rami. Ƙarƙashin keken dokin ne ya maƙale a jikin wani dutse mai gwafa, daga sama ya kama reto. Tuni a wannan lokaci Gimbiya Mulaifa ta suma a cikin keken dokin da ke reto a sama sakamakon tsananin razanar da ta yi bisa ganin wannan rami mai zurfi da ta faɗa. Tsawon 'yan daƙiƙu ana kallon kallo tsakanin wannan dodo da su Hebru, amma sun rasa abin da ya kamata su yi. Daga can sai Hebru ya yi ta maza ya ruga da gudu izuwa kan dodon. Dodon ya kawo masa mangari da hannunsa guda. Cikin zafin nama Hebru ya sunkuya kuma ya alkafira a ƙarƙashin ƙafafun dodon. A lokacin da hannun dodon ya bugi iska, ya tafi ya share waɗansu manyan bishiyoyi guda bakwai da ke tsaye a jere. Gaba ɗayan bishiyoyin sai suka tumɓuko daga cikin ƙasa har jijiyoyinsu suka zube ƙasa saboda tsananin ƙarfin damtsen dodon. Kafin dodon ya juya da bayansa inda Hibiru yake, sai Hibiru ya danƙara masa sara. Take tartsatsin wuta ya tashi sakamakon haɗuwar takwabin da gashin jikin dodon. Kawai sai Hibiru ya ga hayaƙi na tashi a gaba ɗayan jikin takwabin tasa, kuma ko'ina a jikin takwabin ya huje saboda tsinin gashin dodon ne ya caccake ta. Ko da dodon ya juya bayansa ya yi arba da Hibiru, sai ya kai masa cafka. Hibiru ya yunƙura domin ya goce, amma sai dodon ya sami nasarar damƙarsa. Kawai sai ya ɗaga shi sama ya wangama bakinsa zai jefa shi ciki ya lanƙwame. Ko da Imnal ya hango abin da ke shirin faruwa ga mahaifinsa, sai ya falfala da matsanancin gudu irin wanda bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Kuma ya daka wawan tsalle ya dira a kan cinyar dodon, ya kama ƙafarsa ya dinga hawa, sannan ya dinga hawa samansa tamkar ƙadangare na hawa bango. Kafin dodon ya jefa Hibiru a cikin bakinsa, tuni Imnal ya isa kan kafaɗar dodon, ya caka masa takobi a cikin ƙatuwar ƙwayar idanunsa. Ba shiri dodon ya saki Hibiru ya faɗo ƙasa, kuma ya kurma ihu irin nasu na dodanni a lokacin da ƙwayar idon nasa ta fashe. Ruwan jini ya ɓalle tamkar an buɗe idaniyar ruwa. Nan fa dodon ya haukace, ya ringa kai naushi bugu da taku da hannayensa da ƙafafunsa, ya zama na cewa yana tarwatsa bishiyoyi da duwatsun dajin suna fashewa da ratattakewa. Duk inda dodon ya kai taku da ƙafafunsa sai kaga ƙasa ta rufta ta yi rami zururu. In ba don Imnal na da matuƙar zafin nama ba, da tuni dodon ya tattake shi da Hibiru. Amma sai Imnal ya suri Hibiru tamkar ya suri ɗan yaro, ya goya shi a bayansa ya falfala da matsanancin gudu suka kasa tsere da dodon. Dama tuni shi ma Sarki Maras ya cika wandonsa da iska da shi da Najib, ya tashi sama da ƙarfin sihiri ya ruga zuwa cikin daji. Imnal ya ci gaba da gudu iya ƙarfinsa, amma da ya waigo sai ya ga wannan dodo dab da shi. Babban abin da ya fi tayarwa da Imnal hankali shine takun ƙafafun dodon bisa ƙasa yana haifar da girgizar ƙasa a dajin gaba ɗaya. Kafin Imnal ya isa wurin ma sai ga ƙasar gabansa ta zabtare ta yi rami. Sai ya daka wawan tsalle ya tsallake ramin. Shi kuwa dodon komai zurfin rami da faɗinsa, da ya ɗaga ƙafarsa sai ya tsallake shi. Lokacin da Imnal ya fara wannan gudu ne ya lura da halin da jama'arsu suka shiga, kawai sai Gimbiya Malaifa ta faɗo masa a rai. Nan take Imnal ya ji dukkan tsoro ya gushe daga cikin zuciyarsa, kawai sai ya ga wannan gudun da yake yi ba shi da wani amfani.
Gwara ma ya tsaya a yi duk abin da za a yi. Ko da gama ayyana hakan, sai Imnal ya yi wa ƙafarsa birki, ya tsugunna ƙasa ba zato. Ai kuwa sai wannan dodo ya shallake shi. Bai sani ba, cikin tsananin zafin nama Imnal ya yi jifa da Hibiru can gefe ɗaya, sannan ya sake daka tsalle ya haye kan dodon, ya rinka gudu a kansa kamar yadda ya ɗazu domin ya isa kan kafaɗarsa. Ko da dodon ya fahimci nufinsa, sai ya rinka kai masa wawan duka da hannu. Shi kuwa sai ya rinka tsalle yana gocewa da kaucewa, yana ta tsalle-tsalle a kansa. Abin da ya baiwa Imnal mamaki shine yadda wannan gashi na jikin dodon mai tsini kamar ƙayoyi bai soke shi ba. Abin da Imnal bai sani ba shine akwai tsumin maganin kaifi da tsini a jikinsa. Kuma tun yana jariri mahaifinsa Hibiru ya rinka shayar da shi wannan tsumi. Hibiru na zaune a ƙasa dirshan yana kallon wannan gumurzu da ake yi tsakanin dodo da Imnal. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, domin ya san cewa shi kansa ba zai iya wannan bajinta ba wacce Imnal ke yi, domin zafin namansa ya wuce gaban kwatance. A daidai wannan lokaci ne Sarki Maras ya bayyana dab da Hibiru, shi ma ya zauna kusa da shi yana kallon abin da ke faruwa. Sai da aka shafe sa'a 3 ana bakin gumurzu tsakanin wannan dodo da Imnal. Babu irin ƙoƙarin da dodon bai yi ba akan ya maki Imnal ko ya damƙe shi da hannu, amma sai ya kasa saboda tsalle-tsallen da Imnal ya dinga yi a kansa tamkar ɗan biri a kan bishiya. Sai da Imnal ya ga labaitar da dodon sosai, sannan ya sami nasarar sake soke ɗayan idon ya fashe. Wannan karon da dodon ya wangame bakinsa ya kwarara ihu, sai da gaba ɗayan bishiyoyin dajin suka kakkare suka zube ƙasa, kuma wani irin feshin wuta ne ya rinka fita daga bakinsa yana haddasa gobara. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin su Sarki Maras kenan. Sai da Sarki Maras ya yi amfani da ƙarfin sirri wajen kashe wutar. Lokacin da wannan dodo ya zama makaho, wato duk idanun nasa biyu Imnal ya fasa su, sai ya ƙara waƙa cewa ya rinka duka da fatali da komai, wato kan mai uwa da wabi. Bai ƙyale duwatsu da bishiyoyin da suka farfaɗo ba ma. Nan da nan ya hautsina dajin gaba ɗaya ba shiri. Sarki Maras da Hebru, Imnal da Najib suka falfala da gudu suka bar inda dodon yake. Suna gudu suna waigen halin da dodon ke ciki. Dodon bai daina tagagi da walgagi ba har sai bayan sa'a guda, sannan ya yanke jiki ya faɗi ƙasa rikica kamar ƙaton tsauni ya faɗa cikin teku, domin sai da dajin gaba ɗaya ya yi girgiza. Daga nan abin da ya faru, sai sarkin yaƙi Hebru ya cire kambun sarautarsa na sarkin yaƙi ya miƙa wa Imnal ya ce, "Ya kai ɗana, haƙiƙa kai ne ka cancanci da wannan kambu, amma ba ni ba." Cikin matuƙar mamaki Imnal ya dubi Hebru ya ce, "Haba ya kai abbana, ya za a yi na ɗaura kambunka alhalin kana raye a doron ƙasa? Ba zan iya ba." Da jin haka sai Sarki Maras ya karɓi kambun daga hannun Hebru ya ɗaura Imnal da kansa a damtsan hannunsa, ya dube shi cikin murmushi ya ce, "Tabbas mahaifinka ya yi gaskiya, kai ne ka fi cancanta da wannan kambu. Ya kai Imnal, ka yi sani cewa ko a cikin tarihin sadaukan da zamaninsu ya gushe, ba taɓa samun sadauki mai ƙarancin shekaru irin naka da ya irin wannan bajinta ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga waɗansu dakarun sarki sun rugo gare su da gudu a ƙasa suna haki. Da isowarsu sai suka zube ƙasa, ɗayansu ya buɗi baki da ƙyar ya ambaci sunan Gimbiya Mulaifa yana mai nuni da hannunsa zuwa ga hanyar da suka fito. Kafin kowa ya ce wani abu, tuni Imnal ya falfala da azabben gudu, ya bi hanyar da aka nuna masa. Yana cikin gudu ne ya hango keken dokin Gimbiya Mulaifa a saman wannan rami mai zurfi. Keken dokin na reto saura ƙiris ya suɓuce zuwa ƙasa. A wannan lokaci Mulaifa ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, ta ringa ƙwala ihu. Ko da Imnal ya jiyo ihun Mulaifa sai ya ƙara ƙarfin gudunsa, har ma yana da tsalle yana ƙara dira a gaba. A daidai wannan lokacin da ya yi tsallen ƙarshe, ƙafarsa ta dira a kan bakin ramin. Kuma a sanan ne keken dokin ya suɓuce ya yi ƙasa zai nutse zuwa ƙarshen ramin. Nan take Imnal ya sake daka tsalle ya riƙo keken dokin da hannu ɗaya, sannan ya riƙo dutsen da ke saman ramin da ɗaya hannun nasa, sai kashi keken dokin na reto. Shi ma Imnal yana reto a sama a lokacin da ƙwanjin hannunsa ya kumbura. Jijiyoyin a daidai wannan lokaci ne Gimbiya Mulaifa ta daina ihu, tana daga cikin keken dokin sai ta ƙura wa Imnal idanu kawai, sai ta ƙame kuma ta kasa yin magana saboda tsananin mamakin irin wannan gagarumar bajinta da ya yi. Kwatsam sai ga su Sarki Maras sun iso wajen da gudu.
Sannan sai ga sauran gaba ɗayan jama'ar rundunar. Duk wanda ya iso ya ga Imnal a sama yana reto kuma yana riƙe da keken doki da hannu ɗaya, sai ya ƙame kamar gunki saboda tsananin al'ajabi. Abin mamaki shine, wai shin wani irin ƙarfi ne da Imnal har da ya iya riƙe keken doki da hannu ɗaya, alhalin dawakai uku ne a jikin keken dokin? Nauyinsu ma kaɗai ya ishe shi, bare kuma ga nauyin shi kansa keken dokin wanda aka yi shi da ƙarafa masu nauyi. Ko da isowar Sarki Maras ya ga halin da Imnal yake ciki, sai ya dubi dakarun aljanunsa ya daka musu tsawa ya ce, "Me kuke jira ne? Maza ku kai wa Imnal ɗauki." Nan take waɗansu aljanu guda biyu suka kai wa Imnal ɗauki, suka cafo shi tare da keken dokin, suka yi saman ramin. Sannan suka kawo shi gaban Sarki Maras, suka sauke su a hankali. Kamar haɗin baki sai Sarki Maras da Hebru suka risina suka yi sujjada ga Imnal. Ko daga nan haka sai gaba ɗayan dakarun tawagar ma suka yi jinjina a gare shi. Ita kuwa Gimbiya Mulaifa tana fitowa daga cikin keken dokin sai ta rungume Imnal ta fashe da kukan farin ciki. Al'amarin da ya sa gaba ɗayan jama'ar da ke wajen suka hau rafka tafi a take. Dajin gaba ɗaya ya cika da tafin yana amsa kuwa. Bai Mulaifa ta janye jikinta daga cikin na Imnal. Ta koma gefe ɗaya ta tsaya, sai Maras ya zo gaban Imnal ya tsaya yana murmushi. Ya dafa kafaɗar sai ce, "Ya kai jarumin jarumai kuma gwarzon zamani. Hakika a yau na tsinke da al'amarinka bisa ganin wannan gagarumar bajinta da ka yi. In ba don kai ba, ba mu san yadda za mu yi da wannan ƙaton dodo ba, domin ko da za mu kashe shi sai da yawanmu sun hallaka. Bugu da ƙari, gashi a gaban idanuna ka ceci rayuwar ‘'yata a lokacin da babu abin da zan iya mata, tunda ina can wani wuri daban. Tsananin ƙarfin gudunka da ƙarfin jarumtakarka ne ya sa ka sami nasarar ceto rayuwarta. Ya kai Imnal, na yi maka alƙawari lallai zan yi maka sakayya da lada irin wanda ban taɓa baiwa wani ba." Ko da jin haka sai Imnal ya yi murmushi kuma ya yi godiya. Nan dai sarki ya ba da umarni aka shiga ɗebo mutane da aljanu waɗanda suka mutu da waɗanda suka raunana. Aka binne na binnewa, waɗanda za a yi wa magani aka yi musu magani, sai da aka kwana a wajen, sannan da sassafe aka tashi aka kimtsa aka ci gaba da tafiya. Wannan karon sai su Sarki Maras suka ga tafiyar tasu ta ƙara sauri ainun, domin dawakansu da raƙumansu suna yin wani irin azababben gudu na ban mamaki. Suna gifta dazuzzuka tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. A cikin kwanaki 17 suka hango tekun Bahar Sufiya daga can nesa. Tun daga nesan suka ga waɗansu ƙwari ƙanana baƙaƙe sun cika sararin samaniya da kan tekun tamkar babu komai a wajen sai su. Ko da Imnal ya hango waɗannan ƙwari sai ya cika da mamaki, ya dubi Hebru ya ce, "Ya kai abana, wai shin waɗancan tsuntsayen waɗanne iri ne, belbelu ne ko tsatsewala?" Kafin Hebru ya buɗi baki ya ce wani abu sai Sarki Maras ya turi numfashinsa ya dubi Imnal ya ce, "Ai waɗancan abubuwan da kake hanguwa sun cika sama da ƙasa ba tsuntsaye ba ne, rundunar abokan gabarmu ce. Yanzu haka suna kan laluben inda takwabin Saiful Jara take ne a cikin kogin." Ko da jin wannan batu sai Imnal ya cika da tsananin mamaki kuma ya ji tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyarsa bisa ganin yawan abokan gabar wanda idan bai ninka tasu rundunar sau uku ba, ba zai gaza sau biyu ba. Cikin matuƙar damuwa Imnal ya ce, "To yanzu ta yaya mu ma za mu iya laluben takwabin a cikin wannan teku?" Sarki Maras ya ce, "Ta hanyar afkawa abokan gabarmu da yaƙi. Idan muka kawar da su sai mu shiga laluben takwabin a cikin kwanciyar hankali." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Maras ya yi shiru bai ƙara cewa komai ba. A sannan ne suka fara shaida dandazon abokan gabar tasu, su masu Sarki Dujalu suka ankaro da tasu tahowar. Wohoho, bala'i ba a sa masa rana. Idan masifa ta durfafo, to fa babu abin da ya isa ya tsaida ta face ‘yar uwarta masifa. Ko da Sarki Dujalu ya ɗago kai ya hango su Sarki Mara sai ya kwarara uban ihu ya daka wa dakarunsa tsawa yana mai ba su umarnin su tafi su tare abokan gaba tun gabanin su ƙariso bakin teku. Da jin wannan umarni sai dakarun aljanun suka buɗe fuka-fukansu suka nufi dandazon su Maras suna mugun ihu riƙe da muggan makamai. Ihu ne wanda ka iya sabautar da bil'adama su zauce, domin gaba ɗayan tsuntsayen da ke wajen ma waɗanda ke shawagi a sama sai suka kama faɗuwa ƙasa matattu.
Halittun da ke cikin tekun kuwa sai gani aka yi gawarwakinsu na tasowa sama saboda masifar wannan ihu na aljanu. Su kansu jama'ar Sarki Maras, in ba don shi Sarki Maras ɗin ya tare su da ƙarfin sihirinsa ba, da nan take gaba ɗayansu za su kurmance, ko su haukace, ko kuma duk su zube ƙasa matattu. Lokacin da Sarki Maras ya ga dakarun aljanu na Sarki Dujalu sun durfafo inda suke, sai shi ma ya bai wa nasa dakarun aljanun umarnin su tare su. Ai kuwa su ma sai suka yi sama suka ruga kansu tamkar an cilla kibiyoyi. Kafin ƙiftawar ido rundunar biyu sun haɗe a sararin samaniya sun kacame da masifaffen yaƙi wanda ya fi gaban mai tunani ya tunano, bare mai misali ya misalta. Nan fa su ma dakarun bil'adama da ke ƙasa na kowane ɓangare suka falfalo da matsanancin gudu ana ƙoƙarin a haɗu. Kaico, inda a ce mutum na nan kusa da ni a lokacin da waɗannan runduna biyu ta yunƙura za su haɗu, ya ga irin tsananin yawansu, sai ya tsammanin cewa gaba ɗayan mutanen duniya ne za su haɗe da gaba ɗayan dabbobin duniya. Ai kuwa ɓangaren biyu na haɗuwa a tsakiya aka rugunsume da azababben yaƙi mai dugunzuma hankali da ta farfasa ƙwaƙwalwa. Saboda jijjigar da ƙasa ta yi a wannan rana, sai da gaba ɗayan tekunan duniya suka hautsine suka kama ambaliyar ruwa, saboda tekun Barsufiya shine babban cibiya na dukkanin tekunan duniya. Wohoho, a wannan rana an yi gumurzu, ɗauki ba daɗi, artabu, turnuƙi, ruguntsumi da fafatawa irin wacce ba a taɓa yin kamarta ba a duniya, kuma ba za a taɓa yi ba. Sai da aka kwana aka yi ni ana ragargazar mazajen aljanu da na bil'adama, aka rinka asarar rayuka, amma komai ƙwarin idon mutum da iya kallon ƙurillarsa bai isa ya iya tantance ɓangaren da ke samun nasara ba. A duk sa'ad da Sarki Dujalu ya durfafi wurin, sai dai kaga fili. Duk inda ya sa gabansa sai kaga maza na zubewa tamkar guguwar annoba ce ta faɗo daga sama. Haka ma a ɓangaren su Sarki Maras, duk inda Sarauki Imnal ya durfafa sai dai ga yana banke mutane da ƙirjinsa, hannayensa da ƙafafunsa suna zubewa ƙasa tamkar ana sassafe a gona. An rasa wanda zai iya tsayar da shi. Sarki Maras kuwa yana amfani da ƙarfin sihirinsa ne kawai, domin duk inda ya yi nuni da sandarsa ta tsafi sai dai kaga kawunan bil'adama na gutsutsurewa suna faɗuwa ƙasa. Sarki Burma ba a bar shi a baya ba, domin shi ma ragargazar maza yake yana ta yin ta'adi. A ɓangaren Sarki Dujaluma akwai waɗansu zaƙwaƙuran mayaƙansa guda biyu waɗanda ake kira Matinu da Ratiju, waɗanda su ma sun addabi jama'ar Sarki Maras, don duk inda suka sa gabansu sai dai kaga maza na ratattakewa. Lokacin da Matinu da Ratiju suka hango irin mummunar ɓarnar da Sarki Maras da Hibru ke yi wa jama'arsu, sai suka yi kukan kura suka ruga gare su, aka rugunzume da wani masifaffen yaƙin. Matinu ya tari Sarki Maras, shi kuwa Ratiju sai ya tari Hibru. Wani abin mamaki shine Matinu yana takama da ƙarfin tsafi ne zalla, ba wai jarumtaka ba. Shi kuwa Ratiju tsagwaron jarumtaka ce da shi kawai. Sai gashi duk su biyun sun tari daidai da su, don haka sai faɗan nasu ya zama abin sha'awa kuma abin tsoro, domin komai zai iya faruwa. Babu wanda yake da tabbacin samun nasara akan abokin gwaminsa saboda ƙarfi ya zo ɗaya. Lokacin da Sarki Maras ya ga ƙarfin sihirinsa ya zo daidai da na Matinu, sai ya cika da tsananin mamaki, domin shi a zatonsa babu mai iya karawa da shi a fagen yaƙi face Sarki Dujalu, amma sai gashi ɗaya daga cikin yaran Dujalu ya bashi mamaki. Abin da Sarki Maras bai sani ba shine Sarki Dujalu ya bai wa Matinu gaba ɗayan ƙarfin sihirinsa ne, yanzu yana wannan yaƙi ne da zallar ƙarfin damtsansa. Kamar yadda Imnal ya addabi dakarun Dujalu, ya rinƙa ratsa ta cikinsu ta kowane ɓangare yana ragargazar su, haka shi ma Sarki Dujalu ya addabi jama'ar Maharas tamkar an auna ɓarnar da suke yi ta zo daidai. Ana cikin haka ne Sarki Dujalu ya hango irin mummunar ɓarnar da Imnal ke yi, sai hankalinsa ya dugunzuma kuma ya cika da tsananin mamaki yadda ƙaramin yaro ya sami irin wannan gagarumin ƙarfi haka. Cikin tsananin fusata Sarki Dujalu ya tarwatsa mazajen da ke gabansa, ya falfala da gudun tsiya tamkar ana shara da tsintsiya, ya durfafi inda Imnal yake. Ai kuwa sai Imnal ya ɗago kai ya hango tahowarsa. Nan take shi ma Imnal ya tarwatsa mazajen da suka lulluɓe shi, ya falfala da matsanancin gudu Yana banke mutane da dawakai, raƙuma da alfadarai da ke gabansa, ya nufi Sarki Dujalu cikin ɗacin rai da ƙunar zuci gami da mugun nufi domin su haɗu. Ai kuwa suna haɗuwa suka kacame da mugun yaƙi na ban tsoro da ban al'ajabi, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Haka suka rinƙa kai wa juna sara da suka cikin tsananin juriya, zafin nama da bajinta. Sai gashi tsohon ƙashi ya haɗu da sabon ƙashi, naci da naci, zuciya da zuciya, kowannensu yaƙi yake yi iya ƙarfinsa, tamkar ba za su taɓa dainawa ba, face an tashi duniyar gaba ɗaya. Haka dai aka ci gaba da wannan masifaffen yaƙi har sai da rana ta faɗi, gari ya soma duhu kai saboda bala'in artabun da ake yi a sama da ƙasa, wato aljanu na yi, mutane na yi. Sai da wata irin gagarumar tsawa da walƙiya suka addabi kowa. Tartsatsin wuta kuwa ya rinƙa fantsama yana haddasa gobara har a cikin tekun. Babu wani ɓangare da ke shirin ja da baya a yaƙin. Mutane da aljanu suka rinƙa zabga gumi, yunwa da ƙishirwa ta addabi kowa. Gashi dai an zo da guzurin abinci kuma ga ruwan teku ana gani, amma sai ci da sha ya gagari kowa. Saboda bala'in da ake ciki da mugun tashin hankalin da ake fuskanta. Ba shiri, dan dole kowane ɓangare suka busa ƙahon janye yaƙin domin tsananin duhu da hayaƙin wuta ya sa ba a shaida juna. Har ta kai cewa idanu sun rufe, mutane sun fara yaƙar 'yan uwansu ma ba su sani ba. Ko da jin sautin ƙahon na kowane ɓangare sai duk aka ja da baya aka daina yaƙin, tamkar ɗaukewar ruwan sama a lokaci guda. Matsafa suka samar da hasken tsafi, kowa ya iya ganin komai. Kaito, haƙiƙa yaƙi masifa ne. Da bayyanar wannan haske sai ga gawarwakin mutane da aljanu zube a ƙas, ko ina rututu, babu inda mutum zai iya takawa da ƙafarsa face ya taka gawa. Kai har akan ruwan tekun gawarwaki ne birjik babu adadi kuma ba kyan gani. Jini kuwa gashi nan yana ta gudu da malala a kan ƙasa har ya jirkita ruwan tekun gaba ɗaya yana neman rine shi. Komai kallon ƙurillar mutum bai isa ya iya tantance ɓangaren da aka fi yi wa ɓarna ba. A gaba ɗayan mazajen da ke filin wannan yaƙi, walau na mutane ko na aljanu, babu malukin da ba shi da rauni a jikinsa. Hatta manyan baradan kuwa, wato su Sarki Dujalu da su Imnal. Bayan kowane ɓangare sun ja da baya nesa da juna, sai aka shiga aikin binne gawarwaki. Masu kuka na yi, masu baƙin ciki na yi. Kuma a sannan ne kowa ya rinƙa neman ruwan sha da abinci, sannan kuma aka rinƙa sanya magani a raunuka. Masu karaya aka rinƙa gyara su suna ihu bisa jin raɗaɗi. Manyan mazaje kuwa za ka ga sun yi shiru ko motsi ba sa yi, irin su Najib kenan. In ba don albarkacin mata waɗanda aka taho da su wannan yaƙi ba, da ba a sami masu ɗawainiyar kula da lafiyar mutane ba, domin gaba ɗayan mazajen babu wanda bai jikkata ba ainun. Wasu ma kamar ba za su rayu ba, wasu kuwa sun gama zama nakasassu, ba za ma su iya ci gaba da yaƙi ba. A ɓangaren su Sarki Maras kuwa, bayan an kafa tantuna sai Sarki Maras, Hibiru da Imnal da Najib suka taru a cikin tentin Sarki Maras. Kuyangi na sa musu magani a jikin raunukan jikinsu. Gimbiya Mulaifa ce da kanta ke sa wa Imnal magani a jikinsa, ba ta yadda wata kuyanga ta taɓa shi ba. Bayan an tsaida jinin da ke zuba a jikinsu kuma sun ci abinci, sun sha ruwa, sun sami ‘yar nutsuwa, sai Sarki Maras ya ja dogon numfashi sannan ya dubi sarkin yaƙi Hebru ya ce, "Ya kai abokina, yanzu a hangenka me kake ganin zai faru idan aka ci gaba da wannan yaƙi?" Ko da jin wannan tambaya sai shi ma Hebru ya ajiye zuciya sannan ya dubi Sarki Maras ya ce, "Ya shugabana, ni dai a ganina a ƙarshen yaƙin nan ragas za a yi, kowa da komai sai ya mutu. Kaga kenan babu ɓangaren da zai iya mallakar wannan takobi ta Saiful Lujara da ke ƙarƙashin tekun nan, tun da gashi muna kallon tekun da idanuwanmu amma shiga cikinsa ma ya gagare mu, bare a yi laluben inda takobin take." Ko da jin wannan batu sai Imnal ya yi murmushi sannan ya dubi Hebru ya ce, "Haba ya abbana, saboda me za ka yi wannan batu? Ai har abada mutum baya fidda rai ga samun rabo muddin yana numfashi a doron ƙasa. Ni a rayuwata zuciyata ba ta taɓa karaya ba bisa samun abin da zuciyata ke so. Na yi imani da hakan 100%, saboda haka na ƙudurce a raina idan kowa da komai zai hallaka a bakin wannan teku, ya zama na cewa saura ni kaɗai jal.
Lallai sai na lalubo takwabin Saiful Lajara a ƙarƙashin wannan teku, ko da kuwa zan hallaka a ƙoƙarin hakan. Ai rai ba a bakin komai yake ba muddin akwai biyan buƙata. Ko da jin haka sai Sarki Maras ya yi murmushi ya ce, "Da kyau, jarumin jarumai, tauraron zamani, ka ci gaba da jajircewa bisa wannan ƙudiri naka, ko da kuwa gaba ɗayan jama'ata za mu ƙare, ya zamana saura kai kaɗai jal. Ka sani cewa idan har ka sami nasarar mallakan wannan takwabi ta Saiful Lujara, sannan ka mallaki mashin Galilil Haras da hular Lamsara, ka ajiye abin tarihin da babu wani mahalukin da ya taɓa ajiyewa a duniya, kuma sai ka sami ɗaukaka wacce babu wanda zai samu. Ya kai abin alfaharina kuma mafarkina na gobe, kai iyayenka don ganin ka cimma buri. Ka sani cewa rayuwarmu gaba ɗaya a yanzu ta dogara a iyakar ƙoƙarinka, domin ƙarfin sihirinmu da ƙarfin damtsanmu ba za su iya yin komai ba face ƙara maka ƙwarin gwiwa." Sada Sarki Maras ya zo nan a zancensa, sai Imnal ya cika da tsananin mamaki, ya dube shi ya ce, "Ya shugabana, yaya ni da nake yaro ƙanƙani a cikinku za ka ce rayuwarku ta dogara a hannuna? Kai sani cewa ni kaina na tsorata da al'amarin Sarki Dujalu a lokacin da muka fara fafata yaƙi ni da shi, domin ban taɓa ganin mutum mai tsananin ƙarfin damtse kamar sa ba, gami da zafin nama, sannan yana da matuƙar juriya da naci fiye da yadda nake da su. Duk da cewa zuciyata ba ta taɓa karaya ba akan dukkan al'amari, amma wannan karon akwai ɗarsuwar kokwanto a cikinta." Sada Sarki Maras ya ji wannan batu na Imnal, sai ya bushe da dariya, sannan ya dubi ‘yarsa Mulaifa kuma ya dubi Imnal ya ce, "Ai kuwa idan har na yi tsawon rai a wannan yaƙi, sadakin aurenka na ‘yata Mulaifa shine samun nasararka akan ɗauko takwabin Saiful Lujara a cikin ƙarƙashin wannan teku. Idan har ka kasa ɗauko wannan takwabi, to har abada ba za ka auri ‘yata ba." Ko da gama wannan jawabi, sai Sarki Maras yake shingiɗa bisa shimfiɗar da yake zaune, ya lumshe idanunsa. Shi ma Hibiru sai ya yi koyi da abin da Sarki Maras ya yi. Gimbiya Mulaifa da Imnal kuwa sai suka ƙura wa junansu idanu cikin tsananin tashin hankali da fargaba. Nan take hawaye ya zubo wa Mulaifa, ta rungume Imnal tana mai yi masa raɗa a kunne ta ce, "Idan har ƙaunar da kake yi mini gaskiya ce, duk yadda za ka yi ka tabbatar da cewa ka ɗauko wannan takwabi ta Saiful Lajara. Idan ko ka kasa, ba na tsammanin cewa zan ci gaba da rayuwa a duniya." Ko da jin wannan batu, sai idanun Imnal suka zazzaro. Ya ji hankalinsa ya yi mummunan tashi, bai san sa'ad da jikinsa ya kama tsuma ba. Ya ji kamar ya tashi ya ruga da gudu ya ɗauki ƙahon yaƙi ya busa domin a ci gaba da wannan masifaffen yaƙi. Ko da Najib ya fahimci haka, sai hankalinsa ya yi matuƙar dugunzuma. Nan take ya shiga rarrashin Imnal. Wannan shine abin da ya faru ga su Imnal bayan an fafata azababben yaƙi tsakanin rundunarsu da rundunar Sarki Dujalu a karo na farko a bakin tekun Bahar Sufiya. A can ɓangaren su Sarki Dujalu kuwa, bayan sun binne nasu gawarwakin kuma an kafa tantuna an duba marasa lafiya, kowa ya dawo cikin hayyacinsa, sai Sarki Dujalu ya kaɗaita da ‘'yar uwarsa Kursiya cikin tantinsa, inda ta rinƙa sa masa magani a jikin raunukan da ke jikinsa. Ko da ta ga raunukan sun kai guda bakwai kuma duk masu zurfi ne, wasu ma sai ta ɗinke masa fatar, sai zuciyarta ta karaya. Bata san sa'ad da ta fashe da kuka ba. Cikin matuƙar mamaki Sarki Dujalu ya dubi Hursiya ya ce, "Ya ke ruwata, ina dalilin wannan kuka naki?" Hursiya ta ɗago kai ta dubi Sarki Dujalu cikin tsananin damuwa ta ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani cewa a duniya bani da kowa face kai. Zuciyata ta karya bisa ganin waɗannan manyan raunuka na jikinka, har ina ganin cewa abu ne mawuyaci mu sami nasarar wannan yaƙi. Yanzu idan babu kai, yaya zan yi rayuwa a duniya?" Sada Hursiya ta zo nan a zancenta, sai Sarki Dujalu ya kamu da tsananin tausayinta har idanunsa suka ciko da ƙwalla, sannan ya ce, "Ya ke ruwata, ki sani cewa duk irin gumu da bala'in da za a yi a wannan yaƙi, ba zan taɓa mutuwa ba, amma bincike ya nuna mini cewa zan shiga mugun yanayi kamar zan mutu, da ni da babban jarumi na cikin abokan gabarmu, wato wannan yaro Imnal ɗan Sadauki Hibiru. Ni da shi duk ba za mu mutu ba, amma duk irin yanayin da na shiga sai shi ma ya shiga. A cikin binciken nawa na ganin cewa mutum huɗu ne kacal za su tsira da rayuwarsu a wannan yaƙi, amma na kasa gano ko su waye ragowar mutum biyun bayan ni da Imnal. Abin da nake so da ke shine, kafin a ci gaba da wannan yaƙi a karo na biyu, ki sulale ki bar wajen nan gaba ɗaya, ki koma can nahiyarmu, ki ci gaba da mulkin ƙasarmu.
Ta Hawaruddin, inda muka baro mata, yara da tsofaffi, domin idan har baki koma ba, gaba ɗayan jama'ar mu za su shafe a doron ƙasa, a manta da mu har abada. Idan har Imnal ya riga ɗauko takobin Saiful Jara, ki sani cewa hadimi na aljani Baizurul Aufan na can a bayan cikin dajin Sauratul Auzur yana jiran ki, domin tuntuni na shirya hakan. Lallai za ku yi wannan tafiya lafiya har ku isa gida, babu wani tsotsayi da zai same ki. Sa'ad da Sarki Dujalu ya zo nan a zancensa, sai Hursiya ta sake fashewa da matsanancin kuka, kuma ta rungume shi ta ce, "Ta yaya kake tsammanin zan iya tafiya na barka a nan a wannan masifaffen yaƙi? Lallai ba zan je ko ina ba in ba tare da kai ba, sai dai nima ajali na ya riske ni a nan ɗin." Ai Sadauki Hantaru ya yi bayanin gaskiya da ya ce rayuwa ba ta da amfani idan babu masoyi. Ka sani cewa mulki da dukiya ba za su taɓa haifar da kwanciyar hankali ba a rayuwata muddin babu kai a kusa da ni. Ka tuna cewa tun da na taso ban san uwata ba kuma ban san ubana ba sai kai. Babu wanda na shaƙu da shi a duniya sama da kai. Babu irin jin daɗin da baka bani a kullum. Kana ririta ni, baka son ko ƙuda ya sauka a jikina. Waye zai iya yi mini irin wannan gata da ka yi mini? Waye zai kare lafiyata kamar yadda ka kare? Kuma waye zai so ni kamar yadda ka so ni? Naka naka ne har abada, ba zan taɓa samun madadinka ba. Ina tabbatar maka da cewa idan zai zamo ni kaɗai ce na rayu a filin yaƙin nan kuma na sami ikon mallakar takwabin Saiful Jara, ba zan koma gida ba na ci gaba da rayuwa ba, sai dai na binne kaina a kusa da kabarinka, domin mutuwa ce kaɗai za ta iya kawar mini da baƙin cikin rashinka. Lokacin da Hursiya ta zo nan a zancenta, sai shi ma Sarki Dujalu ya fashe da matsanancin kuka, kuma ya kankame ta a kirjinsa yana mai cewa, "Hakika abin da ke shirin faruwa a gare ni yana neman ya zama daidai da yadda rayuwar Sadauki Shaddadu na birnin Kufa ta kasance." Ko da jin wannan batu, sai Hursiya ta yi wuf ta janye jikinta daga cikin na Sarki Dujalu, suka fuskanci juna, sannan ta ce, "Menene ya faru ga rayuwar Sadauki Shaddadu?" Sarki Dujalu ya sunkuyi da kansa kas, ya yi ajiyar zuciya, sannan ya fara bata labari kamar haka. A wani zamani can baya wanda ya zo daidai da zamanin Sadauki Hantaru na birnin Kisra, an yi wani azzalumin sarki a birnin Kufa wanda ake kira da suna Lafaru Ibni Hurdas. Sarki Lafaru ya mallaki dukiya mai tsananin yawan gaske, kuma sai da ya shekara 40 a duniya bai taɓa yin aure ba, kuma bai taɓa yin rashin lafiya ba, ko da kuwa ciwon kai ne na tsawon daƙiƙa ɗaya. Sarki Lafaru ya kasance sadaukin sadaukai mai dakawa maza gumba a hannu, domin a tarihin rayuwarsa ya ziyarci yaƙoƙi guda 120 yana samun nasara, kuma ko karce jikinsa ba a taɓa yi ba a wajen yaƙi. Saboda tsananin jarumtakarsa, zafin namansa da kuma tsagoran sa'a. A rayuwar Sarki Lafaru bai taɓa yin tsafi ba, kuma tsafi baya cinsa. Baya dogara da komai face tsagoran ƙarfin damtse. A ƙasarsa gaba ɗaya ba a yin addini kowane iri. Idan ko aka kama mutum yana yin wani addini, ko da a ɓoye ne, sai an kashe shi. Sarki Lafaru na da wata muguwar al'ada ta yi wa mata fyaɗe, domin a duk sa'ad da ya ga kyakkyawar mace, in dai ya yi sha'awarta, ko matar wace ce, sai ya mangare ta ta sume, sannan ya biya buƙatarsa da ita. Daga wannan rana sai ya sa a tsare wannan mace har tsawon wata 6, sai an tabbatar da cewa ba ta sami ciki da shi ba, sannan zai sa a sake ta. Idan kuwa ta sami ciki, take zai sa a hallaka ta. Dalili ko shine, ko kaɗan Sarki Lafaru baya son ya sami magaji a duniya, saboda jarumtakarsa ta gado ce, ma'ana babansa ya kasance, shi ma kakansa haka yake, kuma abin ya biyo salsala tun sarkin Kufa na farko. Lokacin da Sarki Lafaru ya sami tarihin wannan al'amari a cikin kundin tarihin sarauta na gidansu, sai ya ƙudurce a zuciyarsa cewa shi ne zai zamo sarki na ƙarshe mai wannan baiwa ta jarumtaka da ƙarfin lafiya, don haka ba zai taɓa yadda ya haifi magajinsa ba. Wani abin mamaki dangane da rayuwar Sarki Labaru shine a duk shekara sau ɗaya yake sawa a nemo masa budurwa wacce babu kamata a fagen kyawu a ƙasarsa. Ana kawo ta sai ya sumar da ita ya biya buƙatarsa da ita. Sai dai shekara 20 akan karagar mulki yana wannan muguwar ɗabi'a. A cikin shekara ta 21 ne al'amura suka zo da sauyi, domin a wannan shekarar ne aka kawo masa wata tsalleliyar budurwa mai suna Charles, Wacce tsananin kyawunta ya fi gaban kwatance. Da la'asar sakaliya, Sarki Lafaru na zaune a fadarsa, an kewaye shi ana fadanci, sai ga Charles an shigo da ita. Nan take gaba ɗayan mutanen da ke fadar suka ruɗe, suka ɗimoce bisa ganin tsananin kyawun Charles. Shi kansa Sarki Lafaru bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba, jikinsa ya kama tsuma, ya taka ƙafafunsa ya nufi inda Charles ke tsaye, saɓanin yadda ya saba yi a duk shekara. Sai dai aka yi budurwar har gabansa. Sarki Lafaru ya iso dab da Charles ya tsaya yana mai ƙura mata idanu a lokacin da gaba ɗayan jikinta ke karkarwa saboda tsoro, kuma ga hawaye na zuba a idanunta. Sarki Lafaru ya ɗaga hannunsa da nufin ya make Charles domin ta suma ya biya buƙatarsa da ita, amma sai ya kasa dukanta. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan a fadar, aka mimmiƙe tsaye ana al'ajabi. Ko daga naka sai kunya ta kama Sarki Lafaru, nan take ya yi tsawa ga jama'a ya ce kowa ya fice daga cikin fadar. Cikin firgici jama'a suka fice da gudu, ya zama na saura su biyu kacal a cikin fadar. Nan fa Sarki Lafaru ya kamo Charles ya kwantar da ita akan karagarsa ta mulki, ya biya bukatarsa da ita. Faruwa kan ke da wuya sai ya ji kansa ya sara ya kama ciwo, al'amarin da ya kama matuƙar razana shi kenan, kuma ya harzuka kawai sai ya zara takobi zai sara Charles. Bisa mamaki sai ya ga ko gezau ba ta yi ba, bare ta firgita. Charles ta dube shi a fusata ta ce, "Menene ya hana ka ka kashe ni? Ai gwara ka kashe ni domin na huta da baƙin cikin da ka dasa mini a zuciyata. Ka yi sani cewa a lokacin da dakarunka suka je kamo ni a can ƙauyenmu na Bairul, sai da suka kashe iyayena da duk mutanen gidanmu, sannan suka bunka wa gidanmu wuta, kuma suka kwashe duk dukiyar gidan saboda kawai mahaifina ya ce ba zai bayar da ni ba. Ka sani cewa yau shekara ta 18 a duniya, kuma tun da aka haife ni ban taɓa fita ko ina ba daga cikin gidan, kai asali ma ban taɓa ganin wani ɗa namiji ba face mahaifina, domin babu maza a gidanmu sai mata. A ranar da dakarunka suka kawo mana farmaki ne na ga maza a rayuwata. Kai ne namijin farko da ya sani ya mace, kuma kai ne za ka zama na ƙarshe, domin bokan mahaifina ya tabbatar mini da haka. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa tun da aka haife ni mahaifina ke ɓoye ni saboda tsoron kada na faɗo hannunka bisa muguwar ɗabi'arka da ka saba yi akan kyawawan mata. Kuyangar mahaifina ce wacce ya amince da ita fiye da komai a duniya, kuma ita ce wacce ta raine ni har na girma. Ta ci amanarsa saboda kwaɗayin abin duniya, ta ladabtar dakarunka batuna. Tabbas buƙatar ta biya, ta sami dukiya mai yawan gaske, ta siyar da mutunci na gare ka. To ka sani cewa sakamakon wannan cin zarafi da kai mini, daga yau burinka ya rushe, lallai sai na haifa maka magaji. Kai da samun cikakkiyar lafiya har abada, jarumtakar da kake takama da ita sai ta dakushe, duk dukiyar nan ta zalunci da ka tara sai ta ƙare, sai ya zama cewa babu mai faɗa a ji a garin nan face ni. Kafin Charles ta gama rufe bakinta, tuni Sarki Lafaru ya kai mata wawan sara da nufin ya cire mata kai. Bisa mamaki sai ya ga takwabin ta wuce ta cikin jikinta kamar ratsawar haske. Charles ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ai tuni ka karya alƙadarinka tun sa'ad da ka kasa suma da ni lokacin da za ka tara da ni. Ba za ka iya kashe ni ba, kuma ba za ka iya cutar da ni ba, domin daga yau tsafi ya fara tasiri a jikinka. Abin da nake so da kai kawai shine ka rufa kanka asiri, ka bar komai a zuciyarka bisa abin da ya faru yanzu tsakanina da kai. Zai fi kyau ka sa a keɓe ni a cikin gidan sarautar nan a inda babu mai ganina har zuwa lokacin da zan haife maka ɗanka. Idan ka bi ni kamar yadda nake so, zan iya dawo maka da duk abin da ka rasa. Amma sai bayan ɗana ya girma ya gaje ka. Idan kuwa ka yi mini taurin kai, haka zan barka a cikin takaici har izuwa ƙarshen rayuwarka, kuma ina tabbatar maka da cewa ba za ka maimaita shekarunka ba a duniya, wato ba za ka shekara 80 ba, tunda yanzu ka cika 40 daidai. Wannan shine furucina na ƙarshe a gare ka, yanzu sai ka sa a kai ni ɓangaren da zan zauna a cikin wannan gida naka." Lokacin da Charles ta zo nan a jawabinta, sai Sarki Lafaru ya fusata ainun ya rufe ta da duka. Bisa mamaki sai ya ji ashe iska yake ta duka kawai. Ga ta dai a tsaye a gabansa tana ta yi masa dariya, amma ya kasa taɓa jikinta. Ko daga haka sai Sarki Lafaru ya kamu da tsananin baƙin ciki, ya fashe da kukan takaici. Babu abin da ya fi masa ciwo face ganin yadda ya mace ta gagare shi, alhalin manyan mazaje ma Yana zama musu guguwar annoba, ya zama tamkar dodo a nahiyar gaba ɗaya, har ana yi masa kirari da kura mai tarwatsa gari. Yau dai gashi kura ta zama akuya, domin ba za ta iya tarwatsa kowa ba. Sai da Sarki Lafaru ya daɗe a tsaye yana kukan takaici, sannan Charles ta daka masa tsawa ta ce, "Za ka yi abin da na umarce ka da yi, ko kuwa sai na tara fadawanka da jama'ar gari na tozarta ka a gabansu? Kowa ya san cewa kai ba kura ba ne, akuya ce." Ko da jin haka, sai Sarki Lafaru ya ƙwala wa sarkin gida kira. Nan take sarkin gida ya shigo da gudu, ya faɗi gaban Sarki Lafaru, ya dubi sarkin gida ya ce, "Maza ka yi wa Gimbiya Charles jagora zuwa ɓangaren nan da ba a taɓa buɗe shi ba. Ina son yanzu yanzu a bata kuyangin da za su dinga mata hidima, kuma kada kowa ya kusanci inda take face kuyangin nata." Ko da ji wannan umarni, sai sarkin gida ya cika da tsananin mamaki bisa jin wannan sabon umarni wanda ya saba da al'adar iyaye da kakanni. A tarihin gidan sarautar babu wani sarki da ya taɓa ajiye mace a cikin gidan, sai dai a wajen gidan sarautar, amma yau sai gashi Sarki Lafaru ya karya wannan ka'ida. Bisa wannan dalili ne sarkin gida ya tsaya yana nuku-nuku, ya ƙi bin umarni. Ai kuwa sai Sarki Lafaru ya daka masa tsawa. Cikin rawar jiki sarkin gida ya miƙe tsaye zumbur, ya yi wa Charles jagora zuwa cikin gidan sarautar. Ta waigo ta yi wa Sarki Lafaru murmushin mugunta. Nan take Sarki Lafaru ya faɗi ƙasa ya sake fashewa da kukan zuci don kada hadiman gidan su jiyo sautin kukansa. Daga wani rana komai na rayuwar Sarki Lafaru ya sauya, kuma al'amura suka sauya a gaba ɗaya birnin. Ya zama na cewa matsafa sun sami 'yancin kansu, suna iya yin harkokinsu a ko'ina kuma a koyaushe, saɓanin da can idan aka kama su ana kashe su. Mutane suka rinƙa yin addinai iri-iri. A duk bayan kwana 30 ko 40 sai sarki ya kwanta rashin lafiya, har sai an nemo likitoci sun kawo masa ɗauki. Wani lokacin ma sai bokaye sun ba da taimako sannan yake samun lafiya. Duk irin zaluncin da sarki ya saba yi na ƙwace wa talakawa dukiyarsu ya daina, kuma har tsawon shekaru 3 bai sake yi wa wata budurwa fyaɗe ba. Gaba ɗaya mutanen birnin Kufa sai da suka cika da matuƙar mamaki bisa ganin halayyar sarki ta sauya a lokaci guda. Ba ma mutanen birnin ba, hatta sarakunan sauran ƙasashe da ke maƙwabtaka da shi. Dama dukkan sarakunan suna tsananin tsoron Sarki Lafaru, suna biyayya dole a gare shi, domin duk shekara sai kowannensu ya kawo haraji mai yawa gami da bayi. Lokacin da aka sami shekara 3 da samun sauyin al'amura ga Sarki Lafaru, sai wani sarki da ake kira Nurbas, wanda ke mulkin ƙasar Zarub, ya kawo haraji da bayi. Dama can shi Sarki Nurbas gawurtaccen matsafi ne mai taurin kai, kuma yana da zaƙwaƙwuran mayaƙa abin dogaro. A lokacin da Sarki Lafaru ya aika masa da saƙon ya aiko da haraji, sai ya yi taurin kai ya bijirewa umarnin. Nan da nan Sarki Lafaru ya yi shirin yaƙi, shi kaɗai ya shiga birnin Zarub, ya rinƙa ragargazar dakaru har sai da ya shiga har cikin fadar Sarki Nurbas. Aka rasa wanda zai iya kawar da shi. Ko da Sarki Nurbas ya ga ƙarfin tsafinsa ya ƙi tasiri a kan Sarki Lafaru, kuma ya tabbatar da cewa kashe shi zai ya mallaki ƙasarsa, sai ya faɗi ƙasa yana kuka da tuba, ya yi ta neman gafara, kuma ya yi alkawarin cewa duk shekara zai rinƙa bayar da harajinsa da bayi sama da na kowane sarki. Ko da ganin yadda Sarki Nurbas ya wulaƙanta a gaban fadawansa da jama'arsa kuma ya miƙa wuya, sai Sarki Lafaru ya fasa kashe shi, ya bushe da dariya, ya fice daga cikin fadar ya tafi abinsa. Sarki Lafaru na zaune a fadarsa, fadawa sun kewaye shi, ana tafiyar da harkokin mulki. Sai ga manzo daga ƙasar Zarub ɗauke da wasiƙa. Da zuwan manzon sai ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa cikin alamun tsoro, duk jikinsa na karkarwa. Ya miƙa wa magatakarda wasiƙar shi, kuma ya warware wasiƙar ya fara karanta ta a fili kamar haka. Takarda daga sarki mai cikakken iko wanda a halin yanzu ya sami ‘yancinsa, Sarki Nurbas na birnin Zarub, zuwa ga makaskancin sarki wanda a halin yanzu ya zama akuya ba kura ba. Ko da magatakarda ya zo nan a karatun wasiƙar, sai muryarsa ta sarƙe kuma hannunsa ya kama karkarwa saboda tsoron kada sarki ya huce haushi a kansa bisa abin da ya karanta na ƙasƙanci. Lokacin da Sarki Lafaru ya ji irin wannan cin mutunci da Sarki Nurbas ya yi masa a wasiƙa, sai ya kamu da tsananin takaici, ya ji kamar zuciyarsa za ta faso ƙirjinsa ta faɗo ƙasa. Ya tuna irin tsananin tsoronsa da Sarki Nurbas ke ji a da.
Amma yanzu wai shine har da zaginsa a cikin wasiƙa. Cikin ƙarfin hali da barazana, Sarki Lafaru ya daka wa maga takardar tsawa ya ce, "Maza ka ci gaba da karanta wannan wasiƙa domin na ji ta." Nan take magatakarda ya ci gaba da karatun wasiƙa, muryarsa na rawa kamar haka. Ya kai Sarki Lafaru mai birnin Kufa, kai sani cewa a halin yanzu tsirara nake kallon ka, babu sutura a jikinka. Dalili ko shine ka yi sake har Charles ‘'yar Boka Narwas ta karya alƙadarinka. Na san cewa ka manta kowane ne Boka Narwas, to ka yi sauraro da kyau, yanzu zan tuna maka shi domin ka san cewa tsohon abokin gabarka ne wanda ya mutu da baƙin cikinka, amma kuma gashi ‘'yarsa Charles za ta ɗauki fansa a kanka. Ka yi tunani zuwa kimanin shekaru 20 baya, a shekarar da ka hau karagar mulki bayan mutuwar mahaifinka Sarki Hurdas. Bayan an naɗa Sarki Lafaru a matsayin sabon sarki, akwai wata rana da ya tafi rangadi zuwa ƙauyukan ƙasarsa, har ya yi kwana 40 yana kewaye ƙauyukan kamar yadda kowane sabon sarki ke yi idan ya hau karaga bisa al'ada. Ƙauyen da ya ziyarta na ƙarshe shine ƙauyen Bairul. Da saukarsa a ƙauyen, sai ya umarci dukkanin attajiran garin da su kawo masa gaba ɗayan dukiyar da suka mallaka. Gaba ɗayansu sai suka cika umarnin, face mutum ɗaya, wani takadarin boka mai suna Narwas, wanda kowa ke shakkarsa a garin. Boka Narwas bai amsa kiransa ba, kawai sai ya zamansa a gidansa, kuma ya aiko gidan hakimin ya ce a gaya masa cewa ba zai amsa kiransa ba, kuma ba zai bayar da komai daga cikin dukiyarsa ba. Kurjin wannan batu sai ya harzuka, ya sa aka yi masa jagora zuwa gidan Boka Narwas. Da zuwansa ya iska Boka Narwas a ƙofar gidansa, ya riƙe ƙugu yana jiransa domin ya san cewa lallai yana tafe. Saboda Boka Narwas ya yarda da kansa a fagen tsafi, shi yasa yake ganin cewa ba za a iya masa komai ba, kuma a tunaninsa zai iya hallaka Sarki Lafaru farat ɗaya. Da zuwan Sarki Lafaru, sai Boka Narwas ya fara watsa masa wutar yaƙi. Bisa mamaki sai ya ga gashi dai wutan na zuba a jikinsa, amma sai ta kasa ƙona shi. Cikin fasata ya ci gaba da watsa masa muggan abubuwa na sihiri kamar kibiyoyi, macizai da kunamai, amma duk sai suka ƙi yin tasiri a kansa. Nan take ya shaƙo wuyan Boka Narwas da hannu ɗaya, ya ɗaga shi sama, sai gashi yana kakarin mutuwa a lokacin da idanunsa suka yi bulu-bulu kamar za su faɗo ƙasa. Ƙafafunsa na wutsul-wutsul a sama, kawai sai ya faɗa shi da ƙasa ya baje wanwar a sume. Kafin Boka Narwas ya farfaɗo daga dogon suman da yi, sai ya sa aka shiga cikin gidansa aka kamo iyayen Boka Narwas da matarsa gami da wata ƙanwarsa kyakkyawar gaske mai suna Lasirat da kuma 'ya'yansa guda uku, ƙananan yara, maza biyu mace ɗaya. A wannan lokaci matar Boka Narwas na ɗauke da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe, amma saboda wulaƙanci a ƙas dakarunsa suka rinka janta suna fincikarta tana ihu tamkar suna jan mushe. Bayan an zo da iyalan Boka Narwas gaban Sarki Lafaru, sai ya sa aka ɗaɗɗaure su a jikin dirkar gini. Shi kuwa Boka Narwas ya sa aka ɗaga shi sama aka ɗaure shi, sannan aka watsa masa ruwa ya farfaɗo. Ko da Narwas ya buɗe idanunsa ya tsinci kansa a ɗaure jikin dirka, kuma ya ga dukkanin iyalansa da iyayensa a ɗaure, sai hankalinsa ya dugunzuma, ya kurma uban ihu, ya fara ƙoƙarin kwance ɗaurin da aka yi masa da ƙarfin tsafi, amma sai tsafin ya ƙi yi tasiri. Ko daga naka sai Sarki Lafaru ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya murtuƙe fuskarsa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa, ya kama gashin kan Narwas ya finciko baya da ƙarfi, ya ihu sakamakon zafin da ya ji. Kawai sai ya tofa masa yawu a fuska, ya buɗe baki cikin kakkausar murya ya ce, "Ya kai wannan makaskancin boka, kai sani cewa ka yi babban kuskure har da kake zaton za ka iya bijire mini. Yanzu ka yi laifi har guda biyu. Laifi na farko, ka karya dokar ƙasata, ka yi tsafi wanda hukuncinsa kisa ne a kanka. Laifi na biyu, na baka umarnin ka kai min dukiyarka, ka ƙi kaiwa. Ka sani cewa kai ne mutum na farko da ya kawo mini raini a cikin mulkina kuma ya karya dokata. Saboda haka ba zan kashe ka ba, sai dai na nuna misali a kanka domin ka zamo darasi akan masu sha'awar jarraba yin taurin kai a gare mu. Lallai zan ɗanɗana maka azaba irin wacce ba a taɓa ɗanɗana wani ba, kuma zan cusa maka baƙin ciki a zuciyarka wanda har ƙarshen rayuwarka ba za ka sami nutsuwa da kwanciyar hankali ba." Ko da kan faɗa ka sai Sarki Lafaru ya zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa daga ƙugunsa, sannan ya yi wa mahaifin Narwas da mahaifiyarsa kisan wulaƙanci ta hanyar yanke maƙogwaronsu yanka ɗaya a lokaci guda.
Take jini ya yi tartsuwa da goyonsu ya wanke fuskar Narwas. Narwas ya tsandar ihu kuma ya fashe da matsanancin kuka. Yana cikin wannan baƙin ciki ne Sarki Lafaru ya kamo waɗannan 'ya'yan nasa guda uku, wato ƙananan yara, ɗaya bayan ɗaya ya take wuyansu da ƙafafunsa a ƙasa suna ihu da kuka, ya yi musu yankan rago. Gaba ɗayan mutanen da ke wajen sai da suka kama zubar da hawaye saboda tausayi. Sarki Lafaru kuwa ko a jikinsa, yayin da Boka Narwas ya ga irin kisan wulaƙancin da ya yi wa 'ya'yansa, sai nan take ya haukace ya kama sambatu. Hakan bai sa Sarki Lafaru ya haƙura ba, sai ya kamo wannan ƙanwatasa kyakkyawar budurwa, wato Lasirat, ya make ta ta faɗi ƙasa sumammiya. A gaban jama'a ya biya buƙatarsa da ita, sannan ita ma ya yi mata yankan rago. Tun sa'ad da matan Narwas ta ga yadda Sarki Lafaru ya kashe 'ya'yanta guda uku, sai ta salale ƙasa sumammiya. Bata farfaɗo ba sai bayan ya kashe Lasirat. Ai kuwa tana buɗe ido ta yi arba da gawar Lasirat a gabanta, sai ta ƙwala ihu. Nan take naƙuda ta zo mata. Kawai sai Sarki Lafaru ya zuba mata ido yana ƙyalƙyala dariyar mugunta, kuma ya hana kowa ya taimaka mata. Sai da ta shafe sa'a 2 tana naƙuda, sannan ta haifo tsallaliyar 'ya mace a gaban kowa. Da kanta ta yanke cibi, ta goge jinin jikin jaririyar. Jaririyar ta kama tsala kuka, har ta yunkura za ta bai wa jaririyar nono, sai Sarki Lafaru ya ƙwace jaririyar daga hannunta ya cilata cikin wata ƙatuwar kwata wacce ke cike da ruwa. Nan take jaririyar ta nutse zuwa can ƙasan kwatar, kuma gashi ruwan cikin kwatar mahaɗa ne na kogon garin. Ko da matan Narwas ta ga ya jefa jaririyarta a cikin wannan kwata, sai ta sulale ƙasa sumammiya. Daga naka sai Sarki Lafaru ya sa aka dinga yi wa Boka Narwas azaba iri-iri har sai da ya suma sau 7, sannan aka ƙyale shi. Nan take Sarki Lafaru ya sa aka yashe komai na gidansa, ba a bar masa komai ba, ko da tsinke, hatta dabbobinsa sai da aka kwashe daga cikin garke. Gonakinsa kuwa sai Sarki Lafaru ya sa aka ƙone su, aka gina wajen aka rufe, ba shiga ba fita. A sannan ne Sarki Lafaru ya hau kan dokinsa ya yi tafiyarsa zuwa birninsa na Kufa. Ya kai wannan sarki, tun daga wannan lokaci baka sake tambayar labarin Boka Narwas ba. Babban kuskuren da kai shine barin Narwas a raye. Bayan wata 3 da haukacewar Boka Narwas, wani ɗan uwansa ya zo daga wata ƙasa daban, ya yi masa magani ya warke daga cutar hauka. Wannan jaririyar ya tasa da aka jefa ta a cikin kwata bata mutu ba. Ruwa ya taso da ita sama har wani masunci ya tsince ta ya rene ta har zuwa tsawon shekara 7. A wannan lokaci tuni Boka Narwas ya ƙara samun ilimin sihirin tsafi ninkin wanda yake da shi a da sau 1000. Kuma ya bincike ya gano cewa 'yar tasa da aka jefa a kwata bata mutu ba, tana hannun wannan masunci. Don haka sai ya je ya karɓo 'yarsa ya ci gaba da renonta, kuma ya ba ta dukkanin sihirin tsafinsa. Ya horar da ita bisa tafarkin da za ta ɗauki fansa a kanka. Ba wata bace wannan 'ya face Charlize, budurwar da ka yi wa fyaɗe. Bayan dakarunka sun kashe mahaifinta da mahaifiyarta sun kawo ta fadarka. Dama Boka Narwas ya gaya wa Charlize cewa alkadarinka ba zai taɓa karyewa ba face a ranar da ka yi mata fyaɗe. Daga wannan rana sadaukantakarka za ta gushe, kuma tsafi zai dinga tasiri a jikinka sakamakon sihirin da ke cikin jikinta ya fi naka. Na san za ka yi mamaki bisa yadda aka yi na san duk wannan al'amari, amma idan ka yi la'akari da cewar ni ma tsohon boka ne mai nacin bincike da yawan neman ƙarin ilimi, ba za ka yi mamaki ba. Ya kai wannan sarki, ka yi shiri domin gani nan tafe zuwa ƙasarka nan da cikar kwana 40. Lallai idan na zo sai na karɓe duk dukiyar da ka mallaka a bakacin harajin da na yi ta baka a baya bisa dole, kuma sai na ƙasƙantar da kai ka zama bawa mai kula da turken dokina. Ba zan kashe ka ba, sai dai na jira ranar da Charlize za ta ɗauki fansa a kanka bisa abin da kai wa mahaifinta. Ina mai yi maka albishir da cewa a halin yanzu Charlize na tare da ɗanka da ta haifa ɗan shekara 3, kuma ta sa masa suna Shaddad. Na sani cewa tun da kasa aka kai Charlize ɓangarenta a cikin gidan sarautarka, baka taɓa ziyartar ta ba kuma ba ku sake ganin juna ba. Lallai abin da kake gudun ya faru sai ya faru, wato sai ta haifi ɗan da zai gaje ka, kuma sai ya fi ka shahara a duniya, kuma shi ne zai zamo babban maƙiyinka wanda zai ɗauki fansar abin da kai wa kakansa. Lokacin da magatakarda ya zo nan a karatun wasiƙarsa, sai kawai aka ga Sarki Lafaru ya bushe da mahaukacin dariya.
Cikin shamata ya zara takwabinsa ya sara kan wannan manzo da ya kawo wasiƙar, sannan ya yi umarnin aka rubuta wasiƙar raddi ga Sarki Nurbas. A cikin wasiƙar ya ƙaryata duk abin da Nurbas ya yi bayani, cewar har yanzu alƙadarinsa yana nan bai karye ba, sadaukantakarsa na nan, kuma yana jiran isowarsa su gwabza yaƙi domin a bambance tsakaninsu a gane wanda yake ƙarya. Da aka gama rubuta wannan wasiƙa, sai aka haɗa ta tare da manzon da ya kawo wasiƙar farko a cikin akwati, aka tafi da su zuwa birnin Zarub. Sa'ad da fadawan Sarki Lafaru da sauran jama'ar gari suka ji hukuncin da Sarki Lafaru ya yanke akan bayanin da wasiƙar Sarki Nurbas ya yi, sai suka shiga waswasi. Wasu suka fara tunanin cewa lallai har yanzu alkadarin Sarki Lafaru bai karye ba, duk da cewar yanzu ana tsafi a ƙasarsa kuma yana yin rashin lafiya a saɓanin da. Dalilinsu na yadda da hakan shine, inda duk abin da Sarki Nurbas ya yi bayaninsa a cikin wasiƙar gaskiya ne, to da Sarki Lafaru ba zai taɓa yadda ya aika masa da wasiƙar raddi ba. Abin da ba su sani ba shine Sarki Lafaru ƙundumbala kawai yayi saboda taurin zuciya, ya ƙi yadda ya nuna gazawarsa domin kada talakawansa su sami damar da za su ci mutuncinsa, su wulaƙanta shi bisa mulkin zaluncin da ya musu. Amma a zahiri ya ji a jikinsa cewa duk irin jarumtakar da yake da ita a da, yanzu ba shi da kaso 2 cikin kaso ɗarinta. Lokacin da fada ta watse, sai mutanen gari suka tafi suna faɗin albarkacin bakinsu bisa abin da ya faru a fada dangane da wasiƙar da Sarki Nurbas ya aiko da ita da kuma wasiƙar raddi wacce Sarki Lafaru ya aika masa da ita. Wani abu da ya faru sai ya jefa shakku cikin zuciyar dakarun yaƙi na ƙasar. Ya zama na cewa ba su da tabbacin za su sami nasara idan aka yi wannan yaƙi da birnin Zarub, kuma ba su da tabbacin ba za su sami nasarar ba. Dole ne su zuba ido kawai su jira ranar da za a yi wannan yaƙi su gani idan har yanzu jarumtakar sarkinsu na nan, tunda shi ne abin dogaransu. Al'amarin Sarki Lafaru kuwa, bayan fada ta watse, sai ya shiga cikin turakarsa ya zauna ya yi tagumi cikin tsananin baƙin ciki, tunani da mamaki bisa yadda al'amura suka sauya masa cikin shekaru 3 kacal. Nan take ya tuno da irin tsananin jarumtakarsa, yadda shi kaɗai yana iya yaƙar gari guda ya ce su da yaƙi. Ya tuno da irin yadda gaba ɗayan sarakunan da ke ƙasashen da suke makwabtaka suke biyayya a gare shi, suke tsoronsa, amma yanzu gashi an waye gari an sami ɗaya daga cikinsu yana aiko masa da zagi da kuma gadarar a yaƙi. Nan take hawayen takaici ya zubo masa. Sarki Lafaru ya ci gaba da tunani bisa makasudin faruwar wannan al'amura, wato haɗuwarsa da Charlize. Nan take bayanin wasiƙar Sarki Nurbas ya sake faɗo masa a rai, cewar a halin yanzu Charlize ta haifi ɗanta, kuma ɗan ya shekara 3 a duniya, sannan zai zamo abokin gabarsa ya ɗauki fansar abin da yawa kakansa. Sarki Lafaru bai san sa'ad da zancensa na zuci ya fito fili ba, ya ce, ya za a yi ɗan cikina ya zamo abokin gabata? Lallai idan na bari har wannan yaro ya girma, na gama tozarta a duniya. Yanzu ya za a yi na salwantar da rayuwar Charlize da wannan yaro da ta haifa? Kuma ya za a yi na yi mugun tanadi bisa yaƙin da za mu yi da Sarki Nurbas nan da kwana 40, na sami nasara a kansa domin na tsara mutunci na darajata a idanun jama'ata da sauran sarakunan ƙasashen makwabtaka? Lokacin da Sarki Lafaru ya zo nan a tunaninsa, sai hankalinsa ya dugunzuma fiye da komai, ya tabbatar da cewa yana cikin tsaka mai wuya, domin gabansa tsini ne baya tsiyaki. Yanzu dai gashi ƙiri-ƙiri yana zaune tare da abokiyar gabarsa a cikin gidansa, babu yadda zai da ita. Abu na biyu kuma, yana cikin barazanar Sarki Nurbas, wacce idan har bai sami mafita ba nan da kwana 40 zai rasa dukiyarsa, mulkinsa da darajarsa a duniya gaba ɗaya. A iya rayuwar Sarki Lafaru bai taɓa yin nadama ba bisa irin rashin imanin da yake wa mutane da mulkin zaluncinsa, sai wannan karon, saboda inda bai ci zarafin Boka Narwas ba, da duk wannan sauyin al'amuran na rayuwa ba za su faru ba. Haka dai Sarki Lafaru ya ci gaba da kukan takaici gami da tunani, ya kasa zaune ko tsaye cikin tsananin fargaba da tashin hankali, har dare ya raba sosai ya kasa bacci. Yana cikin wani hali ne wata dabara ta faɗo masa, ya ce da kansa, ai masu iya magana sun ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. Me zai hana na je wajen Charlize na yaudare ta ta hanyar neman gafararta bisa abin da na yi wa mahaifinta, kuma na bata dukkanin abin da take buƙata na daga dukiya Domin ta taimaka mini na sami nasarar yaƙi akan Sarki Nurbas. In ya so daga baya sai ni ma na shiga neman ilimin tsafi a sirrance kafin ɗana ya girma na sami sihirin da zan iya ganin bayansa shi da mahaifiyarsa. Ko daga ma'ayyana hakan, sai Sarki Lafaru ya fice daga cikin turakarsa ya nufi ɓangaren da Charles take a cikin gidan sarautar a wannan tsohon dare. Da isar Sarki Lafaru gidan da Charles take, sai iske ƙofar gidan a buɗe wanwar, kuma gaba ɗayan dakarun da ke gadin gidan kwance suke suna ta share bacci. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Nan take zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya ji tsoro ya ɗarsu a ransa, amma sai ta maza ya kunna kai cikin gidan ya wuce kai tsaye zuwa wani babban falo. Da shigarsa cikin falon sai iske gaba ɗayan tagogin falon guda 12 a buɗe suke, kuma babu kowa a cikin falon, har kuyangin da ke yi wa Charles hidima kuwa. Sarki Lafaru ya ci gaba da leƙawa cikin sauran ɗakunan gidan guda bakwai, amma duk inda ya leƙa sai ya ga wayan babu mutum a ciki, sai kayan alatu da aka tanada kawai. Cikin matuƙar damuwa da saka zuci, Sarki Lafaru ya dawo cikin gidan in ya so ya bayar da cigiyar Charles a tafi neman ta a cikin gidan sarautar. Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, anya kuwa Charles ba ta yi hijira daga gidan nan gaba ɗaya ba? Ai tun da yanzu tana da ƙarfin sihirin tsafi, babu abin da ba za ta iya yi ba. Gama ayyana hakan ke da wuya, sai ya ji wata irin iska mai ƙarfi ta taso, irin wacce ke firgita bil'adama. Sannan ita ma ƙofar ɗakin ta rufe, kawai sai fitilun ɗakin suka bushe, duka ɗakin ya yi duhu baƙi ƙirin yadda ko tafin hannu mutum ba zai iya gani ba. A iya rayuwar Sarki Lafaru ya shiga cikin mugayen wurare na haɗari da ban tsoro iri-iri, inda komai jarumtakar mutum da rashin tsoronsa sai ya razana, amma Sarki Lafaru bai taɓa firgita ba. Bisa mamaki a yanzu da wannan iska ta rufe tagogin ɗakin, sai ya ji zuciyarsa ta kama daka da sauri. Ba zato ba tsammani sai ya ji dariyar Charles ta cika falon gaba ɗaya. Sannan kuma sai fitilun falon suka sake kunna kansu, haske ya gaure ko'ina. Kwatsam sai Charles ta bayyana a gaban Sarki Lafaru, fuskarta cike da murmushi kamar wadda aka yi wa albishir na kyautar duniya. Cikin fushi Sarki Lafaru ya dube ta ce, me kike nufi da ni ne har da za ki dinga ƙoƙarin tsorata ni? Ko da jin wannan tambaya sai Charles ta yi murmushi ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.